Sabon jagoran addini a Iran, Mojtaba Al-Khamenei, yana cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, kamar yadda ministan harkokin wajen ƙasar Iran ɗin, wato Abbas Araghchi, ya tabbatar da manema labarai. A cikin wata hira da aka yi da shi da kafar yaɗa labarai ta Al-Arabiya Al-Jadid, ya tabbatar da cewar Mojtaba yana cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, ko da cewar har kawo yanzu tun bayan naɗa shi a matsayin sabon jagoran addini a ƙasar ta Iran da aka yi a ranar 8 ga watan nan na Maris ɗin shekarar 2026 bayan kashe mahaifinsa, har kawo yanzu ba a hange shi ya fito cikin bainar jama'a ba. Amma a ranar 12 ga watan nan na Maris an yaɗa hirarsa da ya kai tsaye a kafafen yaɗa labarai, wanda ya maganganu mabambanta musamman kan halin dambarwar yaƙin da ake gwabzawa tsakaninsu da Amerika da Isra'il da sauran ƙawayen Amurka, wanda Abbas Araghchi ya tabbatar wa da duniya cewar ƙasar Iran dab take da ta buɗe mashigar Hormuz da aka datse domin bawa jirage da dama ikon wucewa su ci gaba da dakon kayan da suke dakon, amma banda jiragen Amerika da kewayenta suna nan kan bakarsu na kulle ko sanya wa jiragen Amurka takunkumi a wannan mashiga ta Hormuz. Ya kuma ƙara da bayyana cewar ƙwarai ƙasar Iran ta yaba da yunkurin ƙasashen Gabas ta Tsakiya na yunkurin su na ganin an kawo ƙarshen wannan yaƙi, ko da cewar har kawo yanzu babu alamu ko kama bakin zaren takaita ko kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa. Wannan yana zuwa bayan rahotanni da suka fita mabambanta na bayyana cewar an yi yunkurin kaiwa sabon jagoran addinin hari, inda a yunkurinsa na ƙara ɓoye kansa ko matsawa aka samu ya samu tasgaro ko kuma targaɗe da wasu rahotanni suke bayyana karaya. To amma zuwa yanzu ministan harkokin wajen ƙasar, wato Abbas Araghchi, ya tabbatar da cewar sabon jagoran addinin yana cikin ƙoshin lafiya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.